Da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkamu da kasancewa da a cikin waɗannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. Barkamu da kasancewa cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Kamar da yadda kuka sani, shirin Mu Tattauna shiri ne wanda ke kawo muku sharhi dangane da dambe na gargajiya wanda ke gudana a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Yau ma muna tare da Shamsu Shagon Niga. Shamsu Shagon Niga, muna ma barka shigowa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ƙarami da babba, maza da mata. Ina muku fata alkhairi, kuma ina fatan kowa ya ga waye garin safiya Asabar lafiya.
Muna godiya da irin shawarwarin da mutane suke bamu dangane da wannan shiri da irin gudunmawar da suke bamu, kuma musamman irin su Awol Are mazauni Mali yana bamu gudunmawa sosai, da Isa Bagobiri mai fata Jamhuriyar Nijar, shi ma muna miƙa godiya
ɓangare na ina godiya ga babban, ko in ce masu gidaje, Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau. Muna godiya, muna jinjinawa wannan bawan Allah. Mu ba mu da abin da za mu ce mai a wannan shirin, saboda dai ni dai ganin nake godiya ma kamar wani lokacin kunyan ma godiya nake ji. To haka zalika da ɗaya tamkar da dubu, wato Sa'idu Maiduguri. Wannan bawan Allah yana nuna iya ƙoƙarin shi, kuma yana ba mu tallafi fiye da duk yadda mutum ke mamaki, wanda irin wannan daman shi ke ƙarfafa mana gwiwa na cewa za a ga idan yau ka zo ka yi abu, wani ya ji daɗin abin nan, ya yi appreciation, ya kira ka, "Na ji daɗin shirin da kuka yi, kun yaye min kaza." Babban abu kuma sai ya zo ya ce, "Ga ₦10 nan zan turo ma, da Allah ka sai fiyo wuta." Za ka ji ₦10 nan da zai baka ce ka sai fiyo wuta ko ke ta na yawa ce. To insha Allah kai a ranka za ka ganta kamar miliyan 1. To ban na sani Sa'idu Maiduguri ya fi haka nan. Da haka ni ina jinjina gare shi sosai, kuma ina jinjina ga Shamsu Kano, wanda ba da jimawa ya kira ni ba, yana mun magana, ya bani shawarwari, wanda ba karo na farko da yake mun wannan bayanin ba. To mu muna son haka ne, saboda me? Saboda idan ma har wani abin ya taso, tunatarwa tana da daɗi. Don haka ni muna godiya ga duk wani mai tallafa mana shawara ko kuma kowace irin tallafi ne don ci gaban wannan shirin, ko ina yake a duniya.
To Shamsu, yau za mu fara dangane da wani dambe da aka gudanar jiya tsakanin Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda da Dogon Ɗanladi Geza, wanda mutane sun yi ta ƙorafi akan wannan dambe.
Yau da safe ma shi da wannan magana aka tada.
Duba da Alasan ya sumar da Dogon Ɗanladi Geza, refari alƙalin wasa, wato refari ya riƙe shi. To mutane sun yi ta ƙorafi, sun yi ta cece kuce dangane da wannan dambe, me yasa refari, alƙalin wasa ya riƙe shi babu dalili. Me ka fahimta dangane da wannan dambe, Shamsu Shagon Niga?
Gaskiya a yaƙuri Masta Shagon Amadi ne. Amma 'yan masu alƙalan wasa yanzu suna ba da gudunmuwa sosai ga lalacewa harkar dambe. Na koro mutum zan bige shi. Akwai abin da ake yanzu, musamman muna yin sha'anin Sokoto, kafin ma in kai ga na Alasan. Duk ba ƙa'ida ne ba fa. Bayyuwa na doke ka, ya kama ka, na ga za ka faɗi. Ka yi tangaɗi, wai ka ce lokacin wai hannu za ka mai in tsaya. To in tsaya ai ne. Shin dama ba don in bige ka ka bige ne muka shigo wannan wurin ba? To na kai ma duka, wai kai ma hannu, wai kuma dole sai in tsaya. Shi yasa ko yaushe ga mutum kana son adalci, ina yaba ma shugaban gidan damben Sokoto. Akwai wanda ya yi hannu rana aka bige shi. Yan kallo na ihun ya hannu, ya ce, "Kai, ku tsaya." Hannu a dambe, in kayan mutum kuna dambe irin wannan lokacin, ganin damar shi ne ya ƙyale ka ko ya tsaya. To ganin damar mutum ne ba wai dole ne ba. Ba yadda za a yi in biyo ka zan bige ka kace za ka yi mai hannu.
Ba hujja ba ne kenan dai in
Ba ga shi yanzu ba abin da ke ma bayani kenan ba, ba hujja ba ce ba. Haka tsarin yake. Ka gane?
Na'am, na gane.
Tsarin haka yake. In na ga dama ne in ƙyale ka. Amma a ka'ida ma in bige ka kana layi za ka faɗi, wai kai na hannu in tsaya. Haba, idan aka sanyo wannan abin an lalata dambe. Kai ko dambe gashi nan na ƙasar Turawa ba a wannan wanda shi aka zauna aka balantana wannan da ke da tarihi tuntuni al'ada Hausa ce. Bai kamata wani kawai ya zo yanzu mafi yawan lokuta ana so a lalata wasa ba.
Ba ka ganin kamar wata matsala ce shi alƙalin wasa ya gani ya sa ya haka nan?
To ai ina kan hanya ne. A'a, ba matsalar da ya gani. Matsala ƙwara ɗaya ce. Idan aka shigo cikin filin na Abdulrahman, aka zo aka ce an taka dambe, abinda ake buƙata fa in buge ka ne ka faɗi.
Tabbas.
Alasan ya ɗauko duka ya samu Dogon Ɗanladi Geza. Ya je zuwa faɗuwa. Masta Shagon Amadi, ka zo ka riƙe shi. Da aka yi mito.
Kuma shi Dogon Ɗanladi bai yi hannu ko wani abu da zai nuna
Ba hannu ya yi ba, layi ne ya yi zai faɗi. Layi ya zai faɗi ne. Ba hannu ya yi ba. Na zo zan ida, ka zo ka riƙe ni. Duk wanda da kalli fuska Alasan a lokacin zai fahimci cewa Alasan yana girmama Shagon Amadi ne. Amma ya juyo yana tambayar me to wai wannan abin haka. Shi abin da ni kai na kuma abin ya ɗore min kai. Sannan mutane da dama sun tada ni yau daga maganar da safe safen nan, an tada ni daga magana. Me hujjar ya hakan? Na ce alƙalan wasa su suna cikin waɗanda ke lalata mana al'adar dambe yanzu. Na zo zan bige shi, Shagon Amadi, ka zo ka riƙe shi. To aka yi me aka yi? Shin dama ba a son a faɗi? To me muka zo yi cikin fili kenan?
Kwanan baya mun yi kamar irin wannan magana dangane da damben Junior Ramadan da Bahagon Zayyanu a damben da suka yi a Kano. Kamar irin matsalar da tana za su so su yi kama da irin wannan matsala da ta faru jiya.
Duk matsalar ɗaya ce. Wallahi bari in gaya ma, wallahi Bahagon Zayyanu tasu wadda ya shi zai ba ma Junior hannu ne a matsayin an bige shi, mun gaisa ba gaba haka. Kawai Femi ya zo ya hana kisan nan. Mutane sai suna ta kira na, ai Femi dan Gurmaɗa ne, ba a yi adalci da aka sa shi kaza kaza. Ni babu ruwana. Ba ruwana, amma me na sani cewa iya ba a yi ma yara adalci ba. Ko damben sarauta da aka yi ba a yi ma Bello Ali Kanin Bello adalci ba. A wannan huri ɗin ba a yi mai adalci ba. Amma da yake Allah shine Allah, aka ce sai an ji an dawo ɗin. So da yawa ina gaya ma mutane wani abu guda wanda ni Shamsu ina cikin wanda ake challenging da wannan abin. Ban yi gaddama ba kuma shine ɓangaranci. Mutane abin da koyo suke kira na, za a yi a ce an san Femi ɗan Gurmaɗa ne ya buga dambe da hannun shi, a zo a ce shi za a ba alƙalanci sai yadda ya yi. Wanda ni kuma abin da ke fahimta shine ba Femi ɗaya ne wanda ya wasa yake hurawa ba. Shagon Amadi yana hurawa ai. Sani Gida ɗan Kande yakan hura dambe daidai gwargwado. Marigayi Sarkin Gida na Jafar Kura duk dambe suke hurawa. Kuma kowane sai ya buga dambe. Abin da yasa yake da kyau a ba ɗan dambe shine dama inda aka fito cewar shi ya san ka'idar dambe, ya san damben. Saboda ni ya jima yana yi. Don haka duk wata ka'ida zai je da kan zai fi sauƙin gane ta. Wanda su kuma mutane ba kamar yanzu zama misali ne da ƙasar waje. Rooney coach ne.
Rooney coach ne.
Arteta coach ne. Ryan Giggs ya coaching. Frank Rijkaard, Guardiola, duk ga sunan duk ƙwace-ƙwace ne. Kuma kowane su ya yi ƙwallo. Shin me yasa ake ba su hurin? Saboda suna da alaƙa da wannan abin, sun san ƙwallo, sun buga, sannan sun a nasu nazari, kamar yadda ni kullum nake faɗi cewa saboda na ɗan yi harka shi ya sanya na san ɗan wani abu game da ita. Shi yasa idan na ga wannan da wannan zan iya yin hasashe in ce kaza zai iya faru. Haka zalika su ma kwaca-kwacen ball, idan ana ball ɗin za ka ga idan suka lura ga fa inda ke da samun matsala, za ka ga suna magana, eh, nan a gyara nan, a gyara nan, da an yi kaza nan haka za a ci.
Yanzu misali idan aka ce akwai hanyar da za a bi a magance irin waɗannan matsaloli, kai a naka ɓangare wace irin shawara, waɗanne shawarwari ne za ka ba da?
Ni wannan ba tambaya ba ta bace ba gaskiya. Wannan ba tambaya ba ta bace ba, saboda abin da ya saka ji na ce ma ba tambaya ta bace ba shine, kamar yadda nake ta bayani kullum, duk abin da zan yi bayani yanzu, abin da za a ɗauka duk bayanin da ɓangaren Jamus nake karewa. To ni kuma abin da nake so mutane su fahimta shine, yau wane ɗan Jamus ne, amma idan aka zo wurin hukunci ba wanda ya isa ya hana ma. Ɗan Liti yana da damar da zai yi Jamus ko Gurmaɗa a rayuwar shi babu matsala. Ba wanda ya isa ya hana ka, ra'ayin ka ne. Su nake ra'ayi, baka da laifi.
Haka ne.
Me matsala wurin hukunci ka zo ka nuna bambanci? Shine babban matsalar da ke faruwa. Kuma most of the places, da yawan gidajen dambe, wallahi akwai wannan matsala.
Shi yasa most of the time nakan jinjina ma Ali Zuma. Kuma ni na san dalilin da yasa nake jinjina mai. Ali Zuma ɗan damben Gurmaɗa ne. Amma yau ka zo, bi iznillahi, idan za ka zauna za ka ga cewa kahin mutum ya kawo ma cewa ai saboda Ali Zuma yana ɗan Gurmaɗa shi yasa yayi kaza. Ba ka ga bai ma ba a sannan sani Ali Zuma baka cika ganin cikin fili yana zuwa yana interfering, kila 'yan wasa na wasa, raba su, raba su, ko wani abu makamancin haka ba. Kafin te kan ba referee dama ya yi aikin shi. To don haka gaskiya ni dai in dai har ta ɓangare na za a yi, duk wani alƙalin wasa ya ara, Shagon Amadi ba za ka ce ra'ayi yayi ba. Shagon Amadi ya buga dambe, ɗan Jamus ne. Ban tunanin in maso ne ya so waje, kamar yadda Femi ke ake zargin shi ga wannan wasan biyu. Bahagon Zayyanu da Junior Ramadan ya bige shi, ba hujja duniya. Babu hujjar da zaka hana kisan. Ali Ƙanin Bello da Dogon Dogo cewa kokowa ne. Ai ka san ranar na ya tambaya na ce an yi dambe to ainihin Sokoto da Ali Ƙanin Bello da Dogon Dogo. Da suka sarƙi hannu, Dogon Dogo ya jawo Ali, Ali ya je dafa, aka yi ta ihu. Babu wani daga cikin mu wallahi wanda ya isa ya zo ya ce ba kisa ba ne ba. Don mai da kisa. Amma wai saboda me an zo final kuma wannan ta faru, shikenan. Ina gaya ma mutane su sani, mutanen Kano ina tare da su saboda ni masoyin Kano ne, ko yaushe ka san muna bayani. Suka kira suka ce wallahi ranar inda a ce an bige Ali, Allah kawai san me zai faru filin. Lalle lalle inda an bige Ali da wani abu zai iya faruwa. To alhamdulillahi, Allah subhanahu wata'ala dama gyara a wurin ce Allah Ubangiji ka ci gaba da tabbatar da zaman lafiya a kowane gidan dambe. Duk abin da zai kawo wani tashin hankali, Allah Ubangiji ka hi mu iya, Allah ka kare shi. Don haka ni magana da nake nan shine, Shagon Amadi, yaron nan in banda yake girmama ka, babu hujjar da za ka yi mai haka. Babu ta, babu hujja. Wanda kuma idan zan tara duk referee ɗin da a duniya, in dai na dambe ne, bai da hujjar kashe wannan kisa. Bai da hujjar zuwa ka tare Dogon ɗan Ladi Geza ya zo faɗuwa.
ɗan dambe.
Kana ga sai da Alasan ya yi mai haka da hannu yana nuna mai masa lahiya, kamar ya zo yana dariya, kaga ya juyo yana wani kaɗa kai. Wallahi kai ka san in ba da yana girmama shi ba, da wannan ba zai ma yiwu ba. Kai ka sani, ni na sani ta gaskiya kwara guda. Don haka referees suna daga cikin, ko in ce alƙalan wasa waɗanda ke kawo matsala ga harkar dambe yanzu, wasu, ba duka ba.
Shamsu, za mu dawo nan cikin garin Sokoto.
Akwai dambe ɗaya wanda shi ma the same time aka yi da Junior Ramadan da Dogon waye, ni ban san wannan yaron ba.
Ok, wanda aka yi jiya.
Eh, wanda damben shi kanshi za ka ga cewa akwai wani rashin tsari. A farko shi wannan dogon kaga tserewa ya tafi can cikin 'yan Gurmada ya tsaya. Sai shi Junior Ramadan ya zo ya je ya sami Bahagon Alka Oje ce zo mu yi wasa. Sai shi wannan ɗin ya sake dawowa ya ce da shi za a yi. Aka zo ana yi can, an zo wurin rabawa, wai har da haka yake da hannu yana ma Junior haka. To me yake mai? Ka san baka iya dambe da shi, baka iya tsaya ku dambe da shi, dan me zaka iya ku dambe da shi? Sai da fa Junior ya koma ya duka can yana da roƙon Bahagon Alka Oje ya zo su yi dambe. Ya ƙi zuwa, sai da Junior ya dawo cikin fili yana ta faɗin ba kowa, ba kowa, kaza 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 kaza. Wa'annan abubuwan ba su dace ba. Shi wannan dogon
ka nuna cewa in dai ka san baka iya mutum kuma baka iya dambe da shi, to ka bar takura mai ka ce dole sai
an yi ta yi ba wuri guda ba. Kaddara Autan Ɗan Banza, Shagon Bahagon Alkawi, shekaran jiya an yi haka. Kaddara ya ce wane ba za ka tsaya mu yi wasa ba.
Tabbas.
Ka bari in samu wani mu yi wasa in samu alkhairi. Daga ƙarshe dai wasar ta zo ta so ƙarewa da ɓacin rai. Kuma still abin da Kaddara Autan Ɗan Banza ya complain na yana dibin cewa ka bari mu yi dambe da wanda zan samu alkhairi. To ƙarshe kuma haka ɗin ya ƙare, ya ƙi tsayawa, ran Kaddara Autan Ɗan Banza ya ɓaci har abin ya zo ya koma, ya so ya koma mugun faɗa.
Gaskiya.
Ba hujjar da wannan gayan in ka san baka iya dambe da Junior ka kama shi. Ka bari, yana da abokanan damben shi da zai dambe. Duk inda aka je haka ne, kamar Garkuwar Cindo. Sau da yawa in mutum ya kama shi zai gaya mai in ba tsayawa za ka yi mai wasa ba, don Allah ka taya ka. Haka Shagon Jango. Haka Dogon Dogo. Duk suna kan yi ma mutum wannan abin nan. Wani alheri nake nema, in ka san baka tsaya mu yi wasa, dan Allah ka bani in ja wane mu yi damben mu samu alheri. To in mutum bai jan mu bai, ka san baka iya dambe da mutum, dan Allah ka ƙyale shi.
Shamsu, kamar da yadda ne magana, za mu dawo nan cikin jihar Sokoto, inda mai gidan damben jihar Sokoto, wato Ahmad Muhammad Tambuwal Lanki, ya samu Ali Kanin Bello dambe huɗu na naira miliyan 1, inda zai kara da wasu jarumai na ɓangaren Gurmaɗa ƙwara huɗu, waɗanda ya ce in dai har Ali Kanin Bello ya buge waɗannan, to ya tabbata sarki.
Ko bai buge su ba.
Na farko
Cewa ya ko buge mutum biyu ya yi cikinsu, ila mutum biyu ya yi duro, ko in dai har bai faɗi ba shi, to za a yi mai sabon naɗi nan Sokoto.
Akwai Garkuwan Cindo.
Eh, sosai.
Akwai Dogo Mai Takwasara.
Na'am.
Akwai Dogon Kyallu.
Na'am.
Akwai Dogon Dogo Mai Takwasara.
Na'am.
Tambuwal ya sa naira miliyan 1 ga Ali Kanin Bello. Idan ya doke mutum biyu ko zuwa uku, in dai ba a buge shi ba, to ya ci wannan miliyan 1. Ya kaga wannan dambe zai kasancewa a hasashenka?
Kamar?
Ali Kanin Bello zai iya yin nasara kan waɗannan gwarazan jarumai na Gurmaɗa waɗanda
A guje, a guje, a guje. Don ni dai abin da zan gaya ma, ban tunanin cewa akwai mutum guda da zai sha cikinsu. Ban tunani. Amma ni kafin mu je ko ina, shi Ali Kanin Bello, wa'annan da aka sanyo mai, babu dole da sai ya bige su. Ana iya bige shi wallahi. Saboda me? Saboda gaba ɗaya hudun nan ba wanda bai bige shi ba. Ba wanda bai bige ba. Ni most of the time ina waɗin mutum ya man adalci, ina magana, ni magana da zan yi nan yasa na ce ba wanda zai fita shine, idan ka ɗauko wannan ƙwara hudun gaba ɗayan suka jera su wuri ɗaya, sun bige Ali Kanin Bello. Amma damben ƙarshe kowannen su da ya yi da Ali Kanin Bello ya kasance. Damben ƙarshe da kowannen su ya da Ali Kanin Bello, Ali ya buge shi. Me za mu yi amfani da shi? Tunda Ali ke bugewa yanzu, to ni shi kawai zan ba da hujja cewa lalle lalle tun da shi ke bugewa yanzu, rabon da Garkuwar Cindo ya buge Ali Kanin Bello ba issue ne kusa ba. Haka zalika Dogo Mai Takwasara, haka zalika Dogon Kyallo. Dogon Dogo shine na ƙarshe ƙarshe ma da wanda ya buge shi Ali Kanin Bello, wanda kuma in har wani abu za a samu, na yi tunanin ɓangaren Dogon Dogo, wanda zan iya tunanin maybe shi kaɗai zai iya samun draw ga Ali in bai tsayar da kafa suka yi wasa ba. Haka zalika Garkuwar Cindo, don Garkuwar Cindo ya san Ali sanin da duk baka tunani. Iyaka ne.
Misali yanzu baka ganin irin shi yanzu shi Dogon Dogo yana da takaicin damben sarautar da aka yi, kana ganin yanzu idan ya fito baka ganin zai iya cewa dole sai ya buge Ali?
To ai na ba da amsar. Mala Drama na ba da. Abinda ni ce ma ai, ni ce ma ko da akwai wanda zai iya kawo mai matsala ciki ya bige shi ko su yi draw, Dogon Dogo ɗin ne. Saboda shi ne wanda ya ma Ali kisan ƙarshe cikinsu. In ba shi ba, duk wanda wannan guda uku an jima, an daɗe ba a ga wani cikinsu ya bige Ali Kanin Bello ba. Saboda ba zan manta ba, Dogon Kyallu da ya ce ya dawo dambe, murna ake ana cewa ga mai ba Ali matsala nan ya dawo. Nawa Ali ya mai daga dawowa da dambe zuwa yanzu? An yi mai kisan da bai taɓa yi mai ba a Maraba. In kana za ka iya tunawa kamar bikin Sarki Dan Isa ne.
Tabbas.
Nan Kano an samu kusu kuɗi ya bige. Dogon Kyallu yanzu ko kusa bai yi ma Ali Kanin Bello. Dogo Mai Takwasara, shi kan shi ɗan dambe ne wanda bai kamata ni in cika baki a kan shi ba na cewa ai wane ya yi abin nan don na rena shi. Ni kawai abin da na yi amfani da shi kawai ƙarshe ƙarshen nan wake bige wani. Shi ne kawai na yi amfani da shi. Don haka ni dai abin da na sani, Ali Kanin Bello zai iya bige wa'annan gaba ɗayansu. Za a iya samun wanda kuma zai bige shi. Za a iya samun wanda zai iya yin draw. Amma lallai hasashe na ni Shamsu, lalle ko Ali ya samu draw ɗaya ne. Ko Ali ya samu draw ɗaya ne. Ka san da waye? Na fi tunanin gaba ɗaya wa'annan da ka jero Ali ya samu draw daga Garkuwar Cindo. Ba wai Dogon Dogon da na ce abin da ka ji na yi magana ko akwai mai iya kawo matsala. Dogon Dogo ka ƙyale lokaci ko shi na gaya ma. In mutum yana da kan kafar shi, ka ƙyale mutum. Ba zan taɓa buɗe baki in cika baki in ce ai dole dole sai Ali ya bige Dogon Dogo ba. Saboda me? Wallahi lokaci gaskiya ne, Dogon Dogo yana lokaci.
Amma in dai har na tanan ne wanda da zan san zai samu duro ga Ali, gaskiya na fi tunanin Garkuwar Cindo. Shi ma akan sharaɗi ɗaya na ba tsayawa zai yi a tsaye da kafa a yi wasa ba. Kowai sani ya san yanayin wasa su. Ni na san yanayin wasa Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo. Da Garkuwar Cindo ya canza wasa na sani. Saboda gwani ne. Garkuwar Cindo gwani ne. Yanzu inda a ce ma wani dambe ya sake haɗa su da Musa yanzu, insha Allah za ka ga wancan damben da ya ma Musa wancan lokacin, in aka zo yanzu ba shi zai yi ba. Ka san ko shi ina cewa in dai ana maganar dambe, Garkuwar Cindo ya kai ki kira shi pro. To in dai har ba wai yanayin can damben ya in dai ya canza yanayin damben, to lalle shi nake tunanin zai iya kawo ma Ali duro. Kila ya ki tsayawa yana zagaye-zagaye da sauransu da riko da sauran wasu abubuwa haka, duk da shi ba aikin shi ne ba Garkuwar Cindo. Ba ruwan shi da mai yawan kisa a Garkuwar Cindo, shi abinda ma ya so ya ɗauki ka.
Yanzu dai kana magana cewa shi Dogo Mai Takwasara da Dogon Kyallu su a aje su gefe.
Dogo Mai Takwasara da Dogon Kyallu? A aje wayannan gefe.
Wato
dan da dai da Dogo Mai Takwasara za a fara wasa. To su wayannan aje su gefe gaskiya. Dogon Mai Takwasara bai yi ma Ali Kanin Bello. To shi boka ba a ma magana shi. Da yana tunanin ba wai da wani boka ba da kayayyakin boka ne zai zo ba. Na rantsa Allah inda aljannu ya ɗauko to cikin hilin nan, ban tunanin ya hita. A zashe na ni dai ba kyautata zai hita. Saboda duk abubuwan da Dogon Kyallu ke
idan aka ce ma tsakanin shi damben Dogo Mai Takwasara da Ali Kanin Bello, a ce percentage nawa nawa za ka ba su?
Na wani zai bige wani?
Eh.
To, duba da abin da ya faru Kano ba da jimawa ba. To gaskiya idan zan yi hukunci zan ba Ali Kanin Bello 51. In ba Dogo Dogo 49.
Garkuwan Cindo.
Garkuwar Cindo? Da shi, to ai ka san ni yanzu nan, ai ka fahimci maganar da ni yanzu. Na ce ma in bai canza yanayin wasan ba.
Ai mun yi wannan magana.
Ka saurara ka ji, in bai canza yanayin wasan su ba, damben shi da Ali Kanin Bello bai wuce turmi ɗaya. Amma in ya canza yanayin waccan wasar, to ana iya duro. Sannan yana iya bige Ali. Idan ta wani solution, in bai tsaya ba Ali shi ya riƙa ɗaukar shi yana bin shi. Akwai biyar da Ali ke yi wanda ta nan yana samun matsala. Kuma matsayin shi na ƙwararren ɗan dambe bai kamata ce yana haka nan ba, wanda Garkuwar Cindo za ka ga bai haka. Garkuwar Cindo bai haka. Ai ranar ai kullum ya fashe mai hanci. Ko wanda ya sa Garkuwar Cindo ya san idan ma ana da wani lokacin shi kan tsabar dambe ma son aje a sha ruwa. Amma dawo gashi yana shafa jini haka. Amma still dambe yana cewa a ci gaba da damben. Kuma ba cikin ɓacin rai yake ba. To amma shi ya da wannan matsalar ne da shi. Wani lokaci in baka tsaya ba sai ya ta biyar ka. To wurin biyan nan da yake ma can in kana da wasu kirkaje hannu kana samun shi. Kana ji sun yi haka na damben final ɗinsu da Dogo Mai Takwasara wanda ya fara cin ainihin damben sarauta. Ai abin da ya faru kenan. Amma da ƙarshe da ya tsaya da ya lura shin riko Ali riko Dogo ya yi ko kuma ya aka yi, a'a, duka ya jeho daga nesa irin wannan damben na rataya da ake cewa ya bari. Ba haka ya yi ba, a'a, hannu ya jeho daga nesa tun da ya samu Dogo da hannun nan tun ne ya halaka Dogo. A drama ya kalli damben.
Amma ana cewa irin yanayin da damben Ali Kanin Bello da bai da cin duka sosai, amma yanzu mutane sun ga
gaskiya faɗuwar Ali Kanin Bello yanzu ba ƙaramin aiki ne ba. Ni dai abin yana ɗaure min kai. Na san bai cin duka da. Saboda idan da ne akwai bulo-bulo waɗanda Dogon Dogo ya mai a damben final ɗin nan. Ka gani na gani ita gaskiya guda ce.
Na'am.
Dukan da Dogon Dogo ya mai duka ba ɗaya ba, wallahi na faɗuwa ne. Sannan ina tunanin wanda ke cikin hilin da dole hankalin shi ma ya tashi. Duk baka san Ali Kanin Bello yana iya cin irin wannan dukan ba. Sai gashi na ga yanzu daga bayan nan, eh, surely Ali yana cin duka.
Yanzu a hasashen ka, predicting ɗinka na wannan dambe.
Na'am.
Ya kake ganin zai kasance?
Ni ina tunanin kamar Ali zai kisa uku ne ya yi duro ɗaya.
Na'am.
Shine hasashe na. Amma idan dai har Garkuwar Cindo shi kuma ya tsaya aka yadda aka ce ɗin nan, to Ali sai ya kisa huɗu.
Ta. Gaba ɗaya kenan.
Ko kuma in ma shi dai garkuwa kai abin da dai zan yake ma magana, idan akwai dai wanda zai samu duro cikin su gaba ɗaya da Ali, to mutum biyu ne, Dogon Dogo da Garkuwar Cindo.
Ka Shamsu, akwai wani dambe da aka sa yau na naira 300,000 a wasu 'yan wasa Shagon Audun Tunga, Musa Ali Kanin Bello, Dogon Cisco, wanda an riga an haɗa dambe ɗaya wanda za a yi yau tsakanin shi Dogon Cisco da Shagon Audun Tunga.
Sosai.
Duk wanda ya buge wani tsakanin Shagon Audun Tunga shi zai yi da Musa Ali Kanin Bello.
Shi zai da Musa yau ɗin kuma. Yau ɗin kuma.
Ya kake ganin wannan dambe zai kaya tsakanin Dogon Cisco da Shagon Audun Tunga?
Gaskiya su kaga tsohon tsohon 'yan dambe ne, ba in ce tsohayi ba, manyan 'yan dambe ne. Wanda gaskiya damben su mafi yawa irin haka sai an ta, saboda kowa ya san kowa, kowa ya bige kowa. Iyaka dai me Shagon Audun Tunga kamar doctor ne ga dambe. Haka zalika shi ma Dogon Cisco. To Dogon Cisco, Shagon Audun Tunga ina yaba mai ya zai ko ina ya je shi za ga idan dambe ya zo, dambe ya zo. Shi kuma Dogon Cisco na yaba mai sosai a wannan filin, kasantuwar Bahagon Umaru yana daga cikin 'yan damben da a Sokoto ake ganin cewa sai ka bi su su ne ka kai wani. To Dogon Cisco ya zo bai san Bahagon Umaru ba, an ya Tambola ya gaya mai cewa wannan shine ɗan tashe na. Da sauransu sun yi dambe rana ta farko dai. Ka ga yadda damben ya yi bai yi gwani ba.
Ba a samu gwani ba.
Rana ta biyu aka zo inda Dogon Cisco ya zo ya nasara akan shi, wannan wani abin jinjinawa ne.
Su da Bahagon Umaru.
Ya mai kisan da kuma yake kira kisa. Wannan abin jinjinawa ne. Shagon Auren Tunga kamar shi kan shi da za ka duba cikin wannan filin ya yi bige-bige, kuma ba zan manta ba ya yi dambe da a kullum nan garin. Wanda kaga yadda damben ya kasance, wanda daidai gwargwado in za a yi magana ta adalci ya ba a yi kullum wahala sosai a wannan damben. To amma me gaskiya damben na an jima zan gaya ma cewa 50-50 ne.
Ok, babu Kowa zai iya buge wani.
Kowa na iya bige wani gaskiya. Sosai, saboda babu wani abin rena a cikin su, tun manyan 'yan dambe ne. Duk wanda ya bige wani kuma babu yadda za ka yi, ba za ka ce bai kai ba gaskiya.
Misali a ce yanzu Dogon Cisco ya buge Shagon Audun Tunga. Ya kake hasashen dambe ne zai kaya da shi Musa Ali Kanin Bello, ko kuma a ce shi Shagon Audun Tunga ya doke wancan?
A to wani zama wara kuma.
Muhara da Dogon Cisco.
To Dogon Cisco idan dai har ya zo dambe da shi Musa Ali Kanin Bello, ka san na ce ma wani turnuku ne za a yi, saboda shi Dogon Cisco ya taɓa buge Musa da kafa. Shi kuma Musa ya jima yana neman Dogon Cisco. To kwatsam sai gashi ta zo ta haɗa nan.
Ta haɗa su nan Sokoto.
To Musa mai guduma yaƙi da nan gani ba ƙaramin jarumi ne ba, haka za ga shi ya Dogon Cisco. To iyaka dai Dogon Cisco ɗan dambe ne mai haɗari, dalili ba hannu ɗaya ke amfani da shi ba, har da ƙafa. Sannan kuma a hannun ma ba a bar shi ba, wanda shi yana daga cikin abin da ya sa kaga ina bambanta ma shi cikin masu ƙafa, bai cikin waɗanda zan ce in babu ƙafa bai dambe, kamar yadda nake faɗi daga Sha'aban. Kamar shi damben shi da shi da ai kullum za ka ga suna da hannu kuma kowane sai yana da ƙafa. To gaskiya damben in an buga an tashi da Musa, aka ce gashi Dogon Cisco da Musa. To kowa na iya bige wani, amma a nan zan ba da 45 da 55, zan ba Musa 55, ba Dogon Cisco 45.
To mu koma ɓangaren Shagon Audun Tunga.
Na'am. In ya buge yadda zai da Musa, to gaskiya wannan 50-50 ne. Ka san abin da yasa? A gabana cikin wannan gidan kowa ya buge wani. Sannan yanayin damben su guda, ba mai jira, ba jira suke ba. In suka taso suka zo damben za su yi, wallahi damben za su yi. Shi yasa ai mafi yawa damben su, duk wannan damben ma da aka yi nan garin, ai za ka ga bai wuce turmi ɗaya.
Tabbas.
Su suna cikin 'yan dambe dama manyan 'yan dambe waɗanda kuma in suka zo su damben kawai suka zo yi, ba wani issue. Damben kawai suka zo yi. In suka taka kuma ba karuwanci za su riƙa zagaye fili suna yi ba. To gaskiya wannan ba zan ce gashi ba sai an tashi.
To yanzu misali yanzu idan aka yi wannan damben, wani Dogon Cisco ya buge Shagon Audun Tunga ya da Musa. To shi kenan damben ya ƙare ne?
Da Musa. A'a. Ai Musa, Dogon Cisco ko ya bi Shagon Auren Tunga ya da Musa. Shi kuma Musa sai ya zo ya da Shagon Auren Tunga. Ko wannan su dambe biyu zai yi.
Abinda nake so masu kallo
To shine ai. Ko da Dogon Cisco ya bige Shagon Auren Tunga. Idan ya yi da Musa, Musa da Shagon Auren Tunga kaga damben su ɗaya, to sai sun dawo sun sake dambe na biyu.
Na fahimta.
Idan ya bige Shagon Auren Tunga ya zo ya bige Musa yau, to shi ke na dai. Idan Musa da Shagon Auren Tunga suka yi, wani ya bige wani, wannan zai koma, duk wanda ya bige zai koma na biyu, wancan ya koma na uku. Ɗaya 100,000, na biyu 70,000, na uku yana ji 60,000.
Ka san akwai makiɗa, akwai referee. Wannan shine.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo
To ni gaskiya ban ƙare ba. Ban ƙare ba.
To.
Gidan talabijin ɗinmu, ko in ce YouTube channel ɗinmu, Shamsu Shagon Niga TV, Jaruman Dambe TV, ana muna ruwan subscription wanda muna jin daɗi sosai. Muna godiya da wannan. Sannan kuma har wa yau dai su dai waɗanda suke tallafa ma wannan shirin a koda yaushe, mutane kar su ga wani abu, dole dole ne mu jinjina musu. Duk wanda ya ma, dole ka faɗi yayi.
Tabbas.
Muna jinjina ma Alhaji Nafi'u Dodogon Dila Gusau, Sa'idu Maiduguri, Ali Koki, Shamsu wanda yana daga cikin Shamsu daga Kano, wannan cikin wanda su suka kira ni ba da jimawa ba akan cewa kaji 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 kaza da kaza da kaza, yana kira na ya bani shawara.
Muna miƙa godiya sosai.
To za ta yi wa ma ƙila ya zama na cewa shi ya ɗauki nauyin shirin yau.
Kamar su Awal Are mazauni Mali da Isa Bagobiri mai fata na Nijar, su ma duk suna ba da gudunmawa sosai ga shawarwari waɗanda.
Sannan mutane ƙofa buɗe take. Shawara, hannunka mai sanda, wani bayani ya zo daga wani wuri a sanar da mu. Mun izinin lahi dai ba da jimawa ba zai kammalu, kuma idan ya kammalu ina yi wa mutane albishir ɗin da za su ga canji na aiki da kuma zai je akan zamani. Kuma ina kyautata zaton wannan shirin insha Allahu zai koma ma mai kallo na inda aka yi in ba ya kalla ba hankalin shi bai zai kwanta ba insha Allahu.
To duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan shiri.